Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce kwana 2 da dawowar daga Basi. Kwana 2 da dawowarsa. Kwana 2 da dawowar Basiru aka shiga hidimar bikin yayanta. San Minal ta hana Basiru sakewa. Idan har ba ta tare da shi, to bai isa ya fita ba shi kaɗai. Tun abin na bashi dariya da nishaɗi har ya fara sosa ransa. Amma ko a fuska ya gaza nuna mata, sai cin zuciyarsa yake. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Yau dai Allah ya bashi sa'a ta manta bata kulle ƙofar baya ta kicin ba, don haka take masa don kar ya fita. Mijin Hajiya kenan. Duk ya duba bai ga keys ɗin motocinta ba, ta kwashe ta ɓoye, ya ji haushi sosai, har ma zuciyarsa ta fara tunanin shi ma ya kamata ya mallaki motar kansa, tunda sun dawo Naija, in kuɗin da ke account ɗinsa su ma ba za su ishe su komai ba. Dama waɗanda ya tattara ne na su Suhailat da Lubna, aurensa da Minal kuma ya fahimci kuɗaɗen ba komai ba ne akan ita abin da ma take da shi. Sai ya tattara su ya sa a banki, sai dai ita kuma Minal sam ta sha bamban da su Suhailat don ba ta masa ɓarnar kuɗi. Komai nata kaffa kaffa take yi da kayanta. Shi yasa har zuwa yanzu ba zai ce ga wani ƙwaƙƙwaran abu da ya cizga daga cikinta ba, ko na mahaifinta. Tun da ya fito ya zauna ƙofar gidan Zulfa Tun da ya fito ya zauna ƙofar gidan, Zulfa da ke cikin mota take kallonsa. Dama tun da aka fara bikin nan take bibiyarsa shi da Minal, ba tare da sun sani ba. Ba kai tsaye take son zuwa gare shi ba. Kallon Abu da suka zo tare ta yi. "Brother, ina ga plan B za mu yi amfani da shi, tunda plan A babu ƙofa, don haka aikinka zai fara. Kar ki samu damuwa, mu je zuwa kawai." Basiru ta nuna masa, ya yi murmushi tare da ficewa. Murfin ya maida ya rufe mata ya nufi Basiru. Kan Basir sunkuye yana danna waya, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci akwai abin da ke damunsa. Abu ya yi masa sallama. Ɗago ido ya yi kalle shi cike da isa, amma ganin Abu shi ɗin ma a haɗe da gani ɗan manya ne, sai Basiru ya ɗan saki fuska suka gaisa. Duk da dai ya san anguwa ce ta manya, da wahala a samu mai ƙaramin ƙarfi dama. Ba tare da Abu ya ja shi da wata magana ba, suka yi sallama ya wuce. Da kallon Basir ya bi shi har ya koma wajen Zulfa da ke mota, ya buɗe ya shiga suka bar wajen suna dariya. Tsawon kwanaki 3 da tura saƙon nan, Umma Kulsum ta ƙi buɗe wayarta. Gashi Abba ya zo da kansa, ya kuma jaddada musu maganar aure. Yau ma ya wuce China daga nan Lagos. A gefe dai, ya Yazid ya dame ta da kira ta wayar Bili. Ta san bai wuce maganar su ba, ita kuma sam ta ƙi aminta su yi wannan maganar da shi. Da ya fara take yanke kiran. Shi sam bai san damuwa yake ƙara mata ba akan wadda take ciki. Muhsin ɗin Bili har an ajiye magana akan tura iyayensa. Sallamar Maman Ahmad ta katse tunaninta, ta janye mata takumin da ta rafa tana faɗin, "Umma Kulsum, kina da baƙo." "Baƙo kuma, Anty Hafsat?" "Eh, to ni kuwa ban yi da kowa zai zo ba, don Umar ma yana Gombe." "Eh." ‘Yar guntuwar takardar da ke hannun Maman Ahmad ta miƙa mata, jiki a sanyaye ta amsa, sai dai ganin abin da ke rubuce a jiki ne ya sa ta zabura da mamaki. Abdulwahid. Haka ma ɗan aiken ya faɗa. Gashi can Bili ta buɗe masa falon baƙi, sai ki tashi ki shirya. Kasa ko da motsi Ummu Kulsum ta yi, to ita daɗi za ta ji da zuwan nasa ko kuwa haushi? Ba ta da mai bata amsa, don haka ta miƙe tamkar wata munafuka, dama bata daɗe da yin wanka ba. Don haka ta canza kayanta zuwa doguwar riga ta atamfa. Ba ta yi kwalliya ba sam, sai turare da ta ɗan fesa, a ganin ta ba ta buƙatar fentin komai a fuskarta, don za ta je wajensa. Don ta gama yanke shawarar zaɓar Umar a matsayin mijin aurenta.
A falo Maman Ahmad ta bata madaidaicin tire da aka ɗora ruwa da juice, sai kofi da dambun nama. Anti, ni da ma kin bar shi kawai. Ba zai yiwu bayan Ummu Kulsum, yau ya fara zuwa, ya cancanci karramawa daga gare mu. Bata ce komai ba ta amsa. Bata ce komai ba ta amsa, haka kawai take jin ƙirjinta ya yi mata nauyi. Ga wani rawa da zuciyarta ke yi, ta rasa dalili, sai ka ce yau ne za ta fara sanin wane ne Abdulwahid ɗin? Bata ga Bili ba har ta fito, don haka ta yi tunanin ko tana wajensa. Da ƙwarin gwiwar hakan ta ƙarasa ƙofar falon, ta yi sallama can ƙasan maƙoshi. Sam ba a amsa mata ba, in ma an amsa bata ji ba, don haka ta harari labulen tana ɗan gyara gyalenta, sannan ta shiga da wata sabuwar sallamar. A kan bayansa da ya juya ta sauke idanuwanta. Suit ne a jikinsa kalar ja, bai sa ta saman ba, ta ciki ce kawai baƙa, sai ‘yar ƙarama ta saman. Ta ajiye tiren hannunta a hankali, wanda zuciyarta ke ta wantsile-wantsile. Yanda yana jin ta bai jiyo ba, bai kuma yi magana ba. Haka ita ma ta samu waje ta zauna ta share shi. Ita fa ba za ta ɗauki wannan isar tashi ba sam. Kusan mintuna 2 suna a haka, kafin ya juyo a hankali yana takowa tamkar mai gudun a ji motsinsa. Ummu Kulsum na jin sa, amma ta dake ta ƙi ko da motsi ita ma, balle ta saci kallonsa. Gabanta ya zo ya tsaya cike da izza, ya harɗe hannuwansa ya zuba mata manyan idanuwansa kawai. Ganin ba za ta kalle shi ba ne, ya saka shi saka hannu ya zare wayarta da take dannawa. Gabanta ya ɗan faɗi, ta bi hannuwan nasa da kallo, sai kuma ta basar ta ƙi kallon nasa balle ta tanka. Minti 2 ne ya sake shuɗewa, haushi ya fara tasiri a zuciyar Ummu Kulsum. Don haka ta miƙe da nufin tafiyarta, don wannan Ummu ɗin ba ta da bace da maza ke garawa. Ta yanzu ita ce za ta gara mazan, in har ba zai yi magana ba, to ita kuma ba za ta yi ba a matsayinta na mace. Balle ma ta masa sallamar da addini ya wajabta mata, amma bata ji ya Balle ma ta yi masa sallamar da addini ya wajabta mata, amma bata ji ya amsa ba. Taku ɗaya biyu ta ji an damƙo hannunta. Cak ta tsaya tare da juyowa a fusace, "Sake min hannu." Shiru bai tanka ba, bai kuma sake ta ba. A kausashe ta ce, "Abdulwahid, sakan min hannuna. Sannan daga wannan ranar kar ka sake zuwa inda nake. Dama ban taɓa son ka ba. A yanzu ma na zo na tabbatar maka na fidda mijin aure ne. Kar ka sake turo min shirmen saƙonka. Dan ni ba doll ɗin wasan yara ba ce, ka ji? Ina da wanda nake so." Fiskotan da ya ne yana ta ƙarasa kalmar so ɗin da ta yi niyyar faɗa. Ya tura ta ta manne da bango, ya kuma dinƙare ta yadda ba za ta taɓa ƙubce masa ba. "Duk abin da na so nawa ne ni kaɗai yarinya, babu wani mahaluki da ya isa na raba daidai da shi, ko da wajen farautarsa ne." Sosai Ummu ta rikice ta kalli fuskar tasa, amma sam ba shi ba ne. Abdulwahid ne dai malamin makarantarsu. To me yasa muryar kuma? Sake kallon hannuwansa ta yi, don shi ma zai iya gane mata shaida. Sai dai kuma dogon hannun rigar ya rufe. Cikin zafin nama ta sa dukkan hannuwanta ta tura shi baya da dukkan ƙarfinta. Dan kusancinsu ya yi yawa, tsikar jikinta ce ta tashi. Ko motsi bai yi ba, sai ma hannayen nata da ya riƙe duka ya maida su baya, ya matse da hannuwansa. Baki ta buɗe za ta yi magana, ya ɗora yatsansa ɗaya a baki ya ce, "Shhh," alamar ta yi shiru. Bam bam kuwa ta maida bakin ta rufe, tana hararsa. Shi kuma ya sa ɗaya hannuwan nasa a kan fuskarsa, ya zare zanen fuskar, ya fara zame fuskan saman da ya ɗora a kan tasa ta ainihi. Duk wutar da ta haska falon ta ɗauke, saboda tasowar hadarin da ya gauraye garin. Ummu Kulsum ta fuske hannuwanta jin ya sassauta riƙon da ya mata, saboda laluben waya da yake zai kunna fitila, ƙoƙarin barin falon ta yi, don haka ta fara laluben hanya za ta gudu. Cikin sa'a ta taɓa ƙofar, sai dai kamar an saita da maidowar wutar. Hasken da ya mamaye falon ne ya sa ta juyowa jin yana takowa inda take, yana dariya. "Yaya Zaid," ta faɗa cike da mamaki da tsantsan ruɗani, tana finsa da kallo. Gaba ɗaya idanuwanta sun firfito saboda tashin hankali. Me hakan ke nufi? Bakinta na rawa ta ce, "Yaya Zaid, kana nufin kai ne Abdulwahid ɗin?" Murmushi ya yi tare da ɗaga mata face mask ɗin da ya cire daga fuskarsa. Ta kuma waro idanu tana mai yin baya tamkar za ta faɗi. Allah dai ya bata sa'a ta yi azamar dafe bango. Da baya da baya ta ringa tafiya har Allah ya bata nasarar buɗe ƙofar ta fita da gudu zuwa cikin gida. Hawaye na kwarara akan fuskarta.
Dafe kai Zaid yayi yana sauke nauyin numfashi, ya zube a saman kujerar da ke kusa da shi, saboda wata hajijiya da yake ji tana neman kwasarsa ƙasa. Ummu Kulsum na shiga ta faɗa jikin Bili da ke falo zaune, ta kuma fashewa da sabon kuka. Gaba ɗaya Bili ta rikice, sai tambayar ta take lafiya, amma sam ta ƙi magana. Motsin su maman Ahmad ta ji, don haka ta fito daga kicin cikin hanzari. A'a, Ummu Kulsum, lafiya kuwa? Yaya da kuka haka? Wallahi ni ma ban sani ba. Ban san mai aka yi mata ba anti, haka ta shigo tana kuka. Shigowar Zaid ce ta katse musu maganar su. Dukkansu suka kalle shi har Ummu Kulsum ɗin da ke hawaye. Ta miƙe zumbur za ta bar falon, ya yi saurin shan gabanta. A tsawace ta ce, "Yaya Zaid, ba ka da abin faɗa min. A zatona idan ka ga wani zai min haka haushi za ka ji. Amma" hannu ya ɗaga mata alamar dakatar da ita. "Ummu Kulsum, ki tsaya ki saurare ni. San ba yadda kike tunani ba ne. Ba ni ba ne Abdulwahid, shi daban ni daban. Wallahi kin ji na rantse miki." Hawayenta ne suka tsaya cak daga zirarowar da ta tsira masa idanu alamar neman ƙarin bayani. Da hannu ya nuna mata wajen zama, kamar ba za ta zauna ba, sai kuma Bili ta kamo hannunta ta zaunar da ita. Shi ma zama yayi, Maman Ahmad da Bili suka bar musu falon. Ki yi haƙuri Ummu Kulsum, ban so ɓata miki rai ba sam, na yi ne don kawai na gwada ki akan soyayyar da nake miki, don na san kin fahimci ina son ki, amma kike zille min, wallahi sam ba ni ne Abdulwahid ba. To wane ne? Murmushin takaici yana miƙewa tsaye, ta bi shi da kallo, ranta na ƙara ɓaci. Sai da ya taku biyu zuwa uku sannan ya juyo yana fuskantar ta. Zuwa na na ƙarshe gidan nan, na fahimci baƙon al'amari daga gare ki. Na karkatar da hankalinki ga wani na bayan Umar kuma, hakan ya sa ni bincikar wayarki ba tare da kin sani ba. Har na samu lambar Abdulwahid. Har ofis ɗinsa na same shi tare da kora masa bayani. Na kuma yi masa gargaɗi ne ya rabu da ke, in ba haka ba komai ya biyo baya ya yi kuka da kansa. Na ga alamar damuwa a gare shi ƙarara, don har roƙo na ya akan don Allah kar ne masa haka. Shi son ki yake tsakaninsa da Allah, kuma auren ki zai yi. Shi yasa ya bar miki ki nutsu ki karatun ki, har sai kin gama ya fara fuskantar ki. San ban saurare shi ba, na kuma ja masa dogon gargaɗi na baro shi. Tun daga wannan lokacin na fara tunanin ta hanyar da zan zo miki, sai na fahimci kina son Abdulwahid sosai. Wannan yasa na amfani da wannan damar na zo miki matsayin shi, saboda maganar aure da baba ya yi mana. Na kira ki ya fi a ƙirga, mu yi magana kin ƙi saurare na. Sai na bincika ta hanyar Bili, ba tare da ita ma ta san manufar hakan ba. Ita ta sanar min kina shirin ba mu Abdulwahid dama fa. Hankalina ya tashi sosai, da kuskuren da na yi shine ban saka wa Abdul goge nambar ki ba, ke kuma ban goge a naki ba. Na manta ko da na masa katanga da zuwa wajen ki, dole ne za ku ci gaba da mu'amala ta waya fa. Ki yi haƙuri Ummu Kulsum, please. Na san ni mai laifi ne a gare ki. Wani ƙududin takaici ne ya maƙale numfashin Ummu Kulsum. Dama ya yi Zaid ne ya ma Abdulwahid katanga da zuwa wajenta. Bawan Allah tana ta zarginsa da wasa da hankalinta ba tare da ta sani ba. Da gudu ta shige ɗakin su, ta bar shi nan tsaye, ko waigowa ba ta yi ba. Duk kiran da yake ƙwara mata kuwa ba ta jiyo shi ba. Attahir da ke tsaye bayan su ya kafe Zaid da ido yana son gano gaskiyar zancensa. Zaid da ya ji motsi a bayansa ya wayoyo suka haɗa ido da Attahir. Ƙasa ya da kansa yana jin nadamar abin da ya aikata. Attahir ya girgiza kansa yana faɗin, "Ya maka kyau Zaid, ƙanwarka za ka zo kana wasa da hankali ko? Ashe dama tun jiya ka shigo Lagos amma kai min ƙaryar yau ne za ka zo? Ka yi haƙuri yaya, na yi kuskure, amma na yi nadama tunda ba ta so na kuma na bar ta har abada." Ƙala Attahir bai ce masa ba, ya gaba zuwa ɗakin su Ummu Kulsum. Sai da ya sallama suka amsa sannan ya shiga. Ummu Kulsum na kwance jikin maman Ahmad tana kukan takaici. Bakin ƙofa ya tsaya ya tsura mata idanu kafin ya sauke numfashi ya ƙarasa takowa cikin ɗakin sosai. Saurin tashi Bili ta yi ta bashi stool ɗin miro ya zauna. Ummu Kulsum tashi, Ummu Kulsum tashi zaune. Babu musu ta tashi zaune tana share hawayenta. Wane ne Abdulwahid ɗin? Kanta a ƙasa tana wasa da hannunta, tana wasa da yatsun hannunta, ta bashi labarinsa. Attahir da ke sauraron ta sai jinjina kai yake yi. Ummu Kulsum, kin tabbata kina son Abdulwahid a matsayin mijin aurenki? Ƙasa ta kuma yi da kai alamar jin kunya. Hakan ne ya saka Attahir fahimtar tana son nashi. Ya ɗan murmusa yana miƙewa. Ni ma na goyi bayan ki bashi dama.
Dan na san da Zaid bai aikata daƙile shi ba, da tuni ya fara zuwa gidan nan. Amma na baki dama ki yi tunani a cikin kwana 3 kacal, dan Abba sati 2 ni kuma ya bani a kanku. Kanta ta jinjina masa alamar amsawa. Yana fita Maman Ahmad ta kalli Ummu Kulsum da kulawa. Ummu Kulsum, yanzu ke kina son Abdulwahid ɗin? Kallon ta Ummu Kulsum tai tana guntun murmushi. Anti, idan na ce miki bana son shi na yi ƙarya, sai dai rashin mu'amalanta ta a zahiri da yake shi ke saka ni jin rauni a kansa. Ta yaya zan ba shi dama bayan ban san halinsa ba? Sau ɗaya kacal muka taɓa maganar fatar baki da shi. Daga nan ko a makaranta muka haɗu ba ma magana. Sam ban fahimci nasa tsarin ba ni kam. In dai dan wannan ne, ina ga ba abin damuwa ba ne. Dan lokaci bai ƙure ba a gare ku. A yanzu za ki iya buƙatar ganinsa. Shi kuma Zaid, Abban Ahmad na san zai masa magana. Ya je ya janye gargaɗin da ya masa. Na hana shi zuwa gare ki. Ko kuwa Bili? Baki Bili ta turo gaba cike da jin haushi. Ni fa wallahi dan mata wani dage ni. Amma me zai hana ta koma gidan Yaya Aman? Ita ma hankalinta sai ya fi kwanciya wallahi. Harara Ummu Kulsum ta maka ma Bili, rai a ɓace ta ce, Bilkisu, idan har ba kya son mu samu matsala Bilkisu, idan har ba son mu samu matsala kike ba, ki daina sako min mutumin nan a lamarina. Ni na ce miki ba na son sa, ce miki ne ina buƙatar sa? Ko ce miki aka ina buƙatar zama da shi? Wancan ma umarnin iyaye ne, kamar yadda ya ce shi da mahaifiyarsa da ‘'yan uwansa, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa a tsakaninmu, to ni ma hakan ce yanzu a gare ni. Ko ɗaura min shi aka yi sai na sunce shi. Abdulwahid ɗin dai da ba kya so da shi zan rayu insha Allahu. Baki Bili ta taɓe ta ma fice daga ɗakin, ta bar su tana jan tsaki. Ita ma Ummu Kulsum tsakin ta yi, ita Maman Ahmad ma sai suka bata dariya. Gaba ɗaya lamarin ya zo ma Ummu Kulsum da ruɗani, dan ita dai da farko sai ta ga kamar ba Zaid ba ne, amma bayanin da ya mata ya sa ta gasgata maganarsa, musamman da ta tura ma Abdulwahid message akan tana son ganinsa, sai ya bata amsa da, Ummu na, yayanki ya min shamaki da ke, duk da zuciyata na tsananin ƙaunarki. Tun da kika turo min maganar aurenki ina cikin tashin hankali mai tsanani, dan Allah ki bani damar fuskantar iyayenki. Bayan ta ga wannan saƙon, sai ta share shi ba tare da ta yi masa reply ba. Kusan kwanaki 2 da faruwar haka, sai gashi ya kira ta. Abin ya bata mamaki, don tun da suke bai taɓa kiranta a waya ba sai yau. Ɗagawa ta yi jiki a sanyaye, su duka suka shiru na wasu sakwanni, kafin daga can ya ɗan sauke numfashi murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Assalamu alaiki." Amsawa Ummu Kulsum ta zuciyarta na wani irin harbawa, amma sai ta danne tana saita numfashinta tana gaida shi. Yanzu ma a taƙaice ya amsa mata, hakan sai ya kuma bata mamaki. Amma sai ta share ita ma ta yi shiru, aka suka kuma cinye wasu saƙon ɗin, har ma ta fara tunanin yanke wayar ta ji ya ce, "Insha Allahu ina son zuwa gare ki in har yayanki ya amince." Boyayyar ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta sauke, maimakon ta amsa mishi sai kawai ta ce, "Hmm." Sosai ya ji hum ɗin nan har cikin ransa, don ita ma fa ya kula ba kanwar lasa ba ce, sai dai jan ajinta ne ke ƙara wutar sonta a cikin ransa sosai. Kuma katse shirin nasu ya da faɗin, "Ban gane hum ba. To me kake so na ce maka ni kam? Ni a ganina ya rage naka ka zo a lokacin da ya dace ko ka zo a makare. Ni dai a gare ni babu fashi wajen bin umarnin iyayena." Daga haka ta yanke wayar tana kashe ta gaba ɗaya, tana jin takaicin halayyar maza. Kowa da kai tamkar giginya da tasa matsalar. Ta ja tsaki tana miƙewa daga gaban mirror ɗin domin sanya kaya. Dama wanka ta yau tana son zuwa wankin kai ne. A gaba ɗaya kwanakin nan maganar auren ta dagula mata lissafi. Sam ba ta niyyar yin aure a nan kusa, amma ba za ta iya bijire ma iyayenta ba. Dan baba ya ma yi ƙoƙari da ya amince mata ta ci gaba da karatun nan, abin da ba a taɓa yi ba a garinsu. Yanzu haka da an san matsayinta a garin, da ko ruwa ba a bar ta ta sha ba, saboda surutai da za a yi ta mata ita da baba. Bayan kwana 2, kamar yadda Abdulwahid ya alƙawarta, ya yi mata message akan yau zai zo, don kawai ta baƙanta ran Yaya Zaid da har yanzu bai koma ba, ta shirya tarbar Abdulwahid, har ma fatan Aman ma ya gansu tare take, duk da ma ita a tsakanin nan gaba ɗaya ba ta ganin sa. Ta ji dai kamar ranar Attahir na faɗin ya je Kaduna. Da taimakon Maman Ahmad aka shirya masa abinci mai ma'ana mai kuma sauƙi, don Bili ta ce ba za ta yi ba. Ita gaba ɗaya ba ta son wani Abdulwahid, Ta fi so Ummu ta zaɓi Zaid ko Yaya Aman. Rashin dawowar Umar ma ba ƙaramin daɗi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.